Yanzu ai halin yanzu an yi walƙiya, ko ya fito fili, kuma an yi yunwa, ko halinsa ya fito. A yanzu aka gane al'ummar musulmi ba sa cikin hankali. Wannan cutar da ta taso, za gane musulmi ba su cikin nutsuwa gaba ɗaya. Kai ka ce Allah bai aiko annabi alaihi salam. Haka kura mutane sun firgita ba gaira ba dalili, ba gaira ba sama. To in aka cire virus ɗin ta wannan corona, sai kowa ya dawoma. Duk abin da ake jin tsoron mutuwa ce tana nan tana wuyan kowa. Me kai musulmi ya tsaya na wannan har a kai ga a dinga ƙoƙarin sallah ma a ce a daina ta? Saudi Arabia in suka hana sallah, kar ba za ka yi mamaki don ba ita ce take tafi da ƙasar ba, Amurka ce kawai. Wannan yaron Amurka ce shi programming ɗin sa ka wa musulunci illa, kuma ya zo ya fara. Sai lokacin da mai abin zai haɗa shi da ubansa gaba ɗaya share sai zubar, Allah ne ya san abin da zai musu. Dan ba za a bar shi ci gaba da yau duniyar musulmi wannan ba. Dan kar wani ya ruɗe cewa Saudiya ma sun hana. Saudiya ba wanda Allah ya ce ai koyi da su, da Annabi alaihi kaɗai aka ce mai koyi. Aka kalli yadda kuma ta bayyana da duniya kaf yawa masu hankali ne suke tafi da ita ba. Gaba ɗaya sun ruɗe, duk matakan da suke ɗauka yaƙi aiki, kuma shi kaɗai suka nanace a kai. Sannan mu kuma irin ƙasashen mun zama shashanata da saunatu. To saunata ne man yana tafi, aka ce saunata dawo, ya dawo ya ce ka san abin da ya same ka? Ya ce ban sani. Ya ce ba ka da lafiya. Ce ba ni da lafiya. Ce to je ka kwanta. Ya ce to shi fa muka dawo. Allah bai jarabe mu da abu ba, kurin mun zo mun kaga wa kanmu. In aka yi masa butulci ya jarrabe mu, to sai mu fi kowa wahala. Amma alama babu hankali yau gaba ɗaya. Su Saudiya da suka hana salloli, suka hana juma'a, haraman nan cikin rauda ko mutum 50 babu, suka sa kafiyu a garin ba mai yawo, sun hana sallah biyar. To wannan da suka shi ne zai hana cutar yaɗuwa, wanda a cikin yin sallah a nan maganin yake, kuma cutar ce ma. Alƙunar da shari'a ta ce a an zo yin a ƙarshen sallah a ina za su yi, sun hana sallah. Kuma yadda za ka gane shashanata da saunatin ake yanzu, ai duk inda nahiya take ai kuna da masu ilimi irin yadda can suke da shi ma kuna da su. In wata musifa ta taso ta wata rashin lafiya, Amurka ta je ta nemo nata masana daidai da irin haukansu da irin zamantakewarsu ta dabbobi, wanda za ga yarinya budurwa ya 18, 19, 20 tana banɗaki tana wanka, idan ta tuna wani ba za ta sa supermarket, za ta fito da tsirara ta zo ta siya ta koma. Wannan abin da suka yi shi za mu yi? Ko ba wanda zai ce ta yi kuskure da ka ɗan kauce sai a yi dariya ce wannan bako ne. Inda za ka yi tafiya daga nan zuwa 'yan kaba, duk wanda ka gan shi yana tafiya ko a zaune tsirara yake. Wannan ne za su ɗauki mataki saboda mala'in da ya same su mu ɗauki irinsa, ko Saudiya ta ɗauki irinsa. In masanansu suka zo suka tsara suka ce su ga yanda za su yi, kuma kuna da irin nasu, su na ƙasar ku ne, sai zo su duba su ga ya rashin lafiyar take, ya al'adar mu take, addinin mu yake, ya zamantakewar mu take, sai a ɗauki mataki a irin wannan. Amma an yi ko ce ƙasa abin da Ingila ta wai kowa ita yake. Me amfanin masu sanin da aka saka? Kuma in ka tsauda tsaye da rai ka duba, duk wanda suke da su masanan ba su fi namu ba. Ka gani mafi yawan yanzu fitattu na duniya da ake ji da su, ka bisa ɗaiɗaikun duk musulmi ne. Bisa ba za ka kirawo musulmi ya baka shawara yadda za ka yi ba? Sai kawai Amurka ta nata dokar, ta yi haukanta da ta saba yi can, babu nutsuwa. Shi sa ran na ce muku idan aka ɗauko ƙur'ani izfi 60 mai falle-falle aka ajiye shi inda iska take tashi, mai za ta wargaza shi. To sai ka ɗauko wanda bai san bihin harshen larabci ka ce mai da shi ya dawo cikakke, zai iya? Har abada Amurka wata iya da duniya daga wannan bala'in ba, dan irinsa ne haka, ba su san inda ake warware matsala ba.
Abinda suka iya haɗa tuggu da haɗa fitina, wannan ƙasa ta faɗa yaƙi, a dinga koran mutane, a ɗiban mata da yara na kai su tanti, wannan kaɗai suka iya. Amma su warware matsala ba su da wannan hankalin. Mai sallah ya zo yana wai makyarkyata, yana neman mai da kansa munafiki, ya sabu na kulla sihatin alaihi. To inda muka samu kanmu kenan akai, ba zancen a gyara, a duba yadda ya kamata da mu masanan mu duk su zo su yi babu. Lokacin da tim ɗin binciken rasuwar wani ban Allah a nan ta taso, da tim ɗin na duniya suka zo za su yi bincike, ai suna zuwa suka yi turus. Za ka tara da mafi yawan likitocin mai 'yan Kano duk malamansu ne, ba za su rubuta report wani kuma zo daga baya ce ba za su ba daidai ba ne, yana junior su. Dole aka tsaya. Lokacin Abacha da ƙungiyar ba da lamuni duniya IMF suka turo masanansu za su yi bincike, yana so a ƙara a kimanta naira. Me ya faru? Duk da suka zo da suka tada Professor Sam Aluko, duk sai kai turus, dukkaninsu ba wanda ko ƙura sai ke gano, duk ya fi ƙarfinsu. Shi na cikin wanda aka kafe a magan makarantu na economy na duniya na Ingila, suna cikin ɗaiɗaikun ɗalibai da suka fice a duniya, dukkaninsa ba sa juniyan sama. To wannan ne zai zo ya gaya masa abin da zai yi. To muna da irin wannan za a zo a ce wa kawai Amurka ta faɗi wani abu mu dinga bi, mu manta da namu masana, sai abin da ya daidai da ƙasar mu. Haka za a dinga kwarzanta abu. To shi haka da masu hankali ake in tun sun ɗauki matakansu, sai ku duba abin da ya dace da kuku. To shi ne amfanin ka ɗauko masanin ka ya bi abin da ake a wani gurin ya duba. Duk duniya babu haɗari irin ka ɗauko karatu na wani guri ka ɗora shi al'ummar ka ba tare da ka duba yadda zamantake wanka yake da lokacin ka ba. Allah ya so ya kada an yi haɗin wahalin kowa ya fito wahala a duniya, dole a sha wahala, saboda wanda suke riƙe da ita ba san ma inda san yadda za a yi a kalli matsala ba. Ita wuta in ta taso, ko gobara ta fili ko wuta ta ma'ana ta wata musifa, ba mai kashe ta sai mai hankali. Eh, sai mai hankali. In ba hankali ba za ta kaso ba. Musulmi an rude, mun an karara bubbu duniya karahiyatul maut da ta shigo, sai zakin baki. Wani ka je na wani analysis, kai ka ce shine shugaban likitocin duniya, bai kuma san bihin ba ma. Yana gyara munafuncinsa cewa yana ƙara jefa mutane a tsoro. Sannan kuma babu hankali shi wanda za a gane lokacin da rana ita yau da aka zo karatu a dandali, na manta watan, amma zai kai wata 4 aiko a cikin Rabiul Awwal ne ko kafin shi, kafin ne mutum bakan nan ne wanda aka dinga bin makarantun Qur'anin nan, aka dinga korar ɗaliban ba tare da an nemo iyayensu ba. Cewa malamin nan ba shi kamo yaran nan ba, ba su suka kansu ba, iyayensu ne. A kirawo iyayensu, a zo da malamin, da me da me kake, duk abin cika, abin da duk ba daidai ba ne to gyara wa'annan, wanda yake daidai tafi a kai. In yaran za a saki na mari da sauransu, a kira iyayensu ko ne ɗauɗanka. Amma ka aka sassare aka sake su, ba a ɗauke su an danƙa hannun waliyansu ba, shi kuma an kore su daga hannunsa an kama shi. Na ce to duniya ta saurara, in dai ƙur'ani ne Allah sai mai da martani. Yau akwai makaranta ɗaya a Amurka take buɗe, yau akwai ɗaya a Ingila take buɗe, yau akwai ɗaya a German take buɗe, yau akwai ɗaya a Italy take buɗe, akwai ɗaya a Spain take buɗe, akwai ɗaya a Faransa, duk da hannunsa aka yi wannan. Yau duk ya rufe su, ya rufe kantinansu, ya rufe duk ofisoshinsu, ya nuna ya fi kowa ƙarfi. Wannan rufe masallacin haramin Makka da aka yi, Allah ne san me zai wa duniya. Wancan ko wata shida ba a yi ba, nace zai mai da martani, na san haka kuma yayi yanzu. Ba ƙur'anin suka raina ba aka yi masa wannan, dan malaman ba abin da za su yi. To yau yayi wa duniyar abin da ya so, ya ɗauko abin da ba a yi ko jifa tsoro a ciki. In abu ne na ba haka ya so ba, ba wanda zai firgita da wannan cutar, domin har yau mutum 10,000 ne suka mutu da ita duk faɗin duniya. A wannan tsakanin watannin wanda suka mutu da malaria sun fi 100,000, amma ba wanda ya tada hankalinsa.
Wanda taba ta kashe sun fi miliyan a wannan tsakanin. Ma hankalin sai tashi, amma wanda da ya so ya jefa tsoro ga shi, kuma a ci gaba da tsokanarsa ka gani. Yanzu duk abin da suke takama, duk beach da yake ƙasar Turai inda ake yawon tsare ce ana raye-raye a bakin kogi, ta rufe su. Duk wata ba da ake shan giya an rufe ta, duk wani restaurant an rufe shi, duk an rufe su. Sai ya so za a saba masa. Sannan kuma ka ga yadda yau tattalin arzikin ƙasa na duniya gaba ɗaya kai ba kuma wanda ya san da zai buɗe. Ka tambayi masu jiragen sama da direbobi da steward da 'yan kwangila da suke supplying ɗin abinci da ruwa saboda fasinja, landing facilities, masu irin motocin turawa da masu tsani da wai duk ka faɗa mun wanda bai asara ba. Har ka shige da fice da saye da sayarwa, wannan ya je laftoka daga dawo, duk ta tsaya. Kaga yanzu duniya ya sata a cikin wani abu ya kife kur, kuma duk da haka ba a san me yake so zai ba, a san me yake so zai ba da wannan abin da ake ciki yau. Yanzu a Amurka mutum yana sai ruwa leda kwalaba ɗaya sai ya shiga layi wajen mutum 200 sannan ya isa ya sayarwa. Ma'aikata temporary da ake ɗaukansa aiki a ma'aikatu rana-rana su je su a biya su, sun fara kuka wiwi, ba su da aikin balle a biya su. To dan ba su gane ba, kaga har musulmin namu duka sai ya so za su gane ba daidai ake ba. In ba aka ba shi abin da za a ɗauka shi zai ƙara jefa mutane a cikin wata wasifar. In aka fada sai a sake ɗaukan mataki, a sake fadawa wata. Ha? Tunda za ka fahimci haka, ai kissa Annabi Nuhu alaihi salamu me ya ce? Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirina. Zo ka hau jirgi, yana kallo mana ko na tafi yana da ba a sa shiriyar ba. Zo ka hau jirgi tare da mu, take sa'awi ila jabali ya sai mu ne min alma'i. To shi ne ba ai ga dutse ne, in ya je ya tsalle sai fada sai ga washin kwangogi ne sai ya kasa. Yace la asima liwan min amrillahi illa man rahima. Amma yake shi sai an so duk abin nan da ake yin kana faɗa wanda suke da jagoranci a hannu, in ba Allah so haka za su kada dilmiya mu cikin bala'i a wannan abin, sai in ya so za su gani. Amin amin. Ai sha'anin Allah wahala ce da shi, wahala ce da shi, sai an yi muwafaka, an yi muwafaka. Amin.